To yanzu dai za mu ji daga bakin wadda take da iyali, ta haifi yara ba ɗaya ba ba biyu ba, yadda take rainon yaranta da yadda ta ɗauki tarbiyyar yara, yadda za ta ba su kulawa a rayuwarsu, ta ga ganin ta cimma burinta wurin tarbiyyantar da yaranta. To yanzu za mu ji da yaya za ka raini ɗanka, ta yaya za ka raini ɗan naka har ya girma, tun yana jariri ya girma ya san kanshi, ta yaya za ka yi haka?
Kamar yadda ake raino, to uwa dai ta kula da ɗanta ɓangaren lafiyar shi, shayarwa tun yana ɗan jariri. Yaro idan yayi bacci ya farka, zaki tashi uwa zaki bashi ruwa ya sha, zaki gwada shi a kan fo ki gani ko zai yi fitsari ko kashi, zaki bashi nono, zaki maida yaron ki, zaki jijjiga shi ya kwanta. To in yaro yana rigima dai zaki dinga kula a hankali a hankali, zaki dinga fahimtar me yaron ki yake so, abinci yake so, ruwa yake so, a'a goyo yake so, ko kuma yana so ki rungume shi ne a hannunki. To da haka dai a hankali a hankali dai uwa tana kula da yaro.
To yanzu dai kamar iyaye zaki ga waƴansu yaro in ya zo shan nono haka uwa za ta hantare shi, kai ka fiye shan tsotso kaza da kaza. To yanzu a hakan nan me za a ce, wani irin nasiha za a iya ganin yadda suke wahalar da yaransu, yaro yana kuka ba za a bashi abinci ya ci ba.
To a gaskiya wannan kuma suna da matsala, saboda kin san shi tun daga kan ɗaukar ciki har kan zuwa haihuwa har kan ka raini yaro har kan ka yaye shi a cikin lada kake. In ka iya ka kiyaye wannan kana da lada. In kana goranta wa yaro, kana hantara shi, kana tsangwama shi, to wannan gaskiya kana zobe ladanka. Kuma shi tsakanin ɗa da uwa akwai hisabi, in baki tsaya kin mishi tarbiyya ta kirki ba, baki sama wa yaron ki nutsuwa ba, akwai hisabi tsakanin ku gaskiya, akwai sakayya har ga Allah. Gaskiya amana ce Allah ya ba mu, ya ce mu kula da tarbiyyar yaranmu, mu kula da abincinsu, a duk abin da zaki ki kula da cikin ɗanki, ki kula da lafiyar shi, ki kula da ilimin shi, ki kula da tsaftar da take jikin shi. To gaskiya in kika yi wannan shine kin zama uwa ta gari. Amma in kika ƙyale yaro ga dauɗa, ga yunwa, ga hantara, ga yaro ba nutsuwa, yawo inan icen, gaskiya wannan ranar lahira ma akwai hisabi tsakanin ke da shi.
To yanzu kamar wajen tarbiyyantar da yaro, ta yadda zaki tarbiyyantar da shi ya tashi a cikin turba mai kyau, ladabi, biyayya, girmama na gaba da shi, ya za a yi?
To kamar ɓangaren wannan shi ai nasiha ne zaki dinga wa yaro nasiha, kina fahimtar da wane yaro yake yawo, saboda kin ga yaro da yawo da gurɓataccen aboki ma yana kawo lalacewar tarbiyya. Kuma barin yaro sakaka ya dinga yawo shi ma yana kawo lalacewar tarbiyya. Yaron ki ya dawo daga makaranta, zaki sa shi ya ɗebi ruwa, in ya iya yayi wanka, in bai iya ba zaki mai wanka, zaki bashi abinci ya ci. In lokacin sallah yayi zaki gwada mishi tashi kai sallah. In kika ga yana ɗan miki gardama a kai, zaki dinga yi mishi nasiha kan cewa ka dinga sallah, har ma zaki iya sawa a tura miki wani abun a wayarki, wa'azi ne haka na ɗan tsoratarwa a game da sallah. To tun kina yi wa yaro wannan a hankali a hankali zaki ga yana so. Amma maganar gaskiya yawan faɗa ga yaro da hantara da tsangwama ba shi yake kawo mana tarbiyyar yara ba, sai dai nasiha da kuma addu'a akan duk lokacin da kika yi sallah, Ubangiji Allah ka shirya min yaro na, Allah ka tarbiyyantar min da shi, Ubangiji Allah ka kawo wa yaro na nutsuwa. To kina mishi haka wannan zaki ga yaro ya taso a cikin nutsuwa da kuma hankali. Amma yawan hantarar yaro, yawan tsangwama yana janyo matsaloli da dama, da kuma barin yaro barkatai da kowane aboki yayi yawo ko yarinya kowace ƙawa tayi yawo yana janyo matsaloli. Wannan ki sa ido a kan yaro. In gidanki ke kaɗai ne ma zaki iya rufe gidanki, yaro in ya dawo daga makaranta yayi wanka ya ci abinci, zaki dinga daɗa koyar da shi me aka biya muku a makaranta, gun da bai sani ba zaki daɗa sanar da shi. To shine amfanin ake so in an tashi aure ma a auri uwa mai ilimi. In ka auri uwa mai ilimi ka ci gaba, idan ka auri jahila yar talla kai ma ka san ka koma baya, saboda ba za ta kula da tarbiyyar ɗanka ba. Ita kanta tarbiyyar ta sai a hankali bare ta yaronta.